الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Gaba ta 28, malam ya ce hibdur ri'aya. Ana son ɗalibi ya zama to mai hadda, kuma irin hadda da zai rinka kiyaye ta. Zan iya zuwa in haddace Alƙur'ani, daga zarar na haddace Alƙur'ani na ga na zama hafizi, sai in watsar da shi, bana bibiyarsa, bana muraja, bana ri'ayarsa. To ana son ɗalibin ilimi ya zama in ya karanta littafi ko in ya haddace abu, ya zama to yana kula da shi, yana gyara shi. Shine hibzur ri'aya. Ubzil wus'a fi hibzil ilmi hibz ri'ayatin bil amali wal ittiba'. Ka sanya dukkan himmarka da ƙoƙarinka, shine alwus'a. Ka zuba himmarka da ƙoƙarinka wajen haddace ilimi, kuma haddacewa na kula, shine hibzur ri'aya. Bil amali, kai aiki da shi bayan ka kula da shi bai zube ba. An fassara maka littafi, cikin abin da yake tabbatar da karatu, bayan ka gama karanta littafi ka rinka muraji'a sa lokaci lokaci, kana buɗe shi ko ka karantar da wani, kai aiki da shi, wal ittiba, kuma ka bi abin da aka faɗa. Shi yasa Ibnu Uyayna yake cewa ajhalun nasi man taraka ma ya'lamu. Wanda yafi kowa jahilci, in kana so ka samu babban jahili, shine wanda yayi ilimi ya watsar da ilimin. Amma wa a'lamun nasi man amila bima ya'lamu. Wanda yafi kowa ilimi shine wanda wato yake yin aiki da abin da ya sani. Sai ce wa afdalun nas, mafifici a cikin mutane, aksha'uhum lillah, wanda yafi tsoron Allah. Allah samu cikin su, kamar yadda Imam Darimi ya kawo. قال الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى، إمام الخطيب البغدادي الله مثلا ما yana cewa yajibu ala talib hadisi, wajibi ne ga ɗalibin hadisi mai neman karatu, an yukhlisa niyyatahu. Kai yanzu ba ɗalibin hadisi ba ne, ɗalibin fiqh ne, ɗalibin qur'ani ne, ɗalibin luga ne, ɗalibin waye, duk dai daman farkon neman ilimi dole ɗalibi ya baza hannunsa ya ɗebo duk ilimai wanda za su taimaka ma ka hau ka ɗan yi ƙwari, daga baya sai ka specialization kuma. Kun fahimci wannan? Yawwa. To wajibi ne ga ɗalibi wato yayi ikhlasin niyya fi talabihi, a neman ilimin sa, wa yakuna qasduhu wajha Allah subhanahu wataala, ya zamanto manufarsa shine wato fuskar Ubangiji, neman yadda Allah. Allah Ubangiji kai mana arziki da ikhlas. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya ce babu abin da ya bani wahala a rayuwata irin neman in kafa zuciyata akan ikhlasi. Shi fa bani wahala, kai abu dan Allah, ba wai dan mutane ba, a'a, yana da wahala. To kai ta ƙoƙari ka karya zuciyar. Zuciya ammaratun bisu, akwai ammara bisu, mai umartan mutum da mummuna abu. Duk lokacin da zuciya za ta ziga ka a matsayin kan ɗalibin ilimi, ka ji cewa kai ba dama ne kai karatun nan dan jama'a san kayi, ko ka je kana tattauna akan matsalolin ilimi kana warwarewa, kar ka bari shaidan ya maka wannan. Da ka ji wannan ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, Allah na tuba. Ko da wani abu kai kaga mutane sun yaba, sai ka ji daɗi a zuciyarka, kai ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, ya Allah ka sa wannan kada ya ƙara mun himma, kada wannan yabon ya ƙara ma himma. A kai ƙoƙari daman ka gyara abin don Allah ya ce a gyara shi. Sannan kai ɗalibi wajibi ne ya ƙoƙari ya kiyaye neman ilimin sa kar ya zamanto hanya ne na neman samun matsayi. Akwai wanda yake yin karatu don ya samu matsayi a wajen mutane. A'a, karatu ana yi ne dan Allah, da kai dan Allah sai Allah ya baka matsayin. Kada ya zamanto manufar karatun samun matsayin. A'a, wai ba wai kayi karatu ne dan Allah ba, kayi ne dan ka samu matsayi. To kayi ka samu matsayi, to ladan karatun kuma babu. A'a, kayi dan Allah, bayan kayi dan Allah, aikin Allah sai ya sama ma matsayi a cikin al'umma, shikenan. To duk wanda yake yin karatu dan neman matsayi kuma Allah yana kwashe albarkan ne. Kayi dan su girmama ka, san waye kai, babu. Kuma kada ka yi dan samun wani abu na duniya, ko ba ka ba ne, dan neman abun duniya. Dan akwai masu neman karatun dan su ci abinci da shi. Wa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi madha thamanan qalila. To shine abin da ake faɗa. Wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Kaga sun mai da shi kasb ne, neman kuɗi, ayi karatu dan neman kuɗi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab.
Kai fa kake cewa mutane ka koya musu karatu, ku yi dan Allah, ku yi kaza, ashe karatun naka daman dan neman kuɗi kake yi. Ka yi karatu ne dan a san ka a matsayi a gwamnati, a baka matsayi. In an zo dama harka addini ko za a kira ku ci, ko mata nan za ku ci. Tunda Allah bai baka rabo a boko ba, bari ka zo ka shiga harkar addini dan ka samu matsayi. Idan an zo ba da wani abu na gwamnati a san da ku, ku ne malaman gari. Ko sarki ya zo neman malamai a kira da ku. Subhanallah, Allah ya kiyaye mu. To shi yasa wannan shine matsalolin mu na wannan hanya ta neman ilimi. Annabi yana cewa man talaba al-ilma li yumari bihi sufaha, wanda ya nemi ilimi dan ya jayayya da wawaye. An gane? Akwai mai neman karatu dan musu, a bari ne karatu in na gama haɗuwa kowaye zan iya bugawa da shi. Kai hasara. A ai na yi ilimi ne dan ba wanda ya isa ya ja da ni. Li yumari bihi sufaha, kaga annabi sai ya ce as-sufaha, wawaye jahilai, dan yayi jayayya da jahilai, as-sufaha al-juhala. Aw li yubahi bihi al-ulama, ko kuma dan ya nuna alfahari da mubahati ga malamai. Ni ma in an zo maganan malamai dole a san da ni, a cikin malamai ma dole sun san ni ma ba dama ne. Yayi wannan karatun dan wannan ne. Aw li yasrifa wujuhan nasi ilaihi, annabi ya ce ko mutum yayi karatun ne dan ya jiyo da fuskan mutane a zo shi ake saurara, shi ake ji. Akwai wanda shi baya so ya ji ɗuriyar kowa sai shi. Yayi karatu ne dan ya fuskanto da jama'arsa, ya zamanto shi kawai. Subhanallah, fa huwa fi nari, dan wuta ne. Haka annabi ya ce. To shi yasa kaga ashe ba karatun da kake gani karatu karatu, wallahi wasu na karatu amma yan wuta ne. Ina ina wallahi malam ina da buƙatar in yawaita karanta hadisin nan yau da gobe. Kai ma kana da buƙatar ka yawaita karanta hadisin nan yau da gobe wallahi, saboda zalla ta shedan. Yanzu ku duba irin wannan wahala da ake wajen neman karatu da neman ilimi. Wani abun kafin ka gane shi ka sha wahala, ai ta zirga zirga a je nan ka ɗebi littafi, in ka gama ka shiga wannan, baka da ranar gama shi, kuma ka gama wai a ce kai dan wuta ne. Wallahi waɗannan hadisai suna da amfani ga tullabul ilm. Kuma wallahi ko a yaran islamiyyan ka wannan abun zai same ka, wallahi ko a yaran islamiyya, makarantar islamiyya ta yara ƙanana ba san abin nan ba, wallahi kana yi dan kai kecere ni ka zama kai ne. Akwai wanda shi fa baya so ya ga wani ya fi shi, kuma bai so a ji ya ji duriyar wani. Da ka ji ana ambaton wani ka ji baka so, to ka je kai ta istighfari, shi nan ya fara maka fitsari kenan. Allah ya mana afuwa. Malam ke ce wal yattaqi al mufakharati wal mubahati bihi. Dalibin ilimi ya ji tsoron alfahari da mubahati, duk abu kusan abu ɗaya ne da ilimi. Kana yin ilimi dan ka alfahari da shi, ka nuna kai ne shi ne. Wa an yakuna qasduhu fi talab al hadisi nailin ri'asati. Dalibi ya kiyaye cewa manufarsa a wajen neman karatun nan neman shugabanci. Yayi karatu ne dan a bashi shugabanci, shine nailur ri'asati. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Wa ittikhad al atba'i. Dalibi ya kiyaye yin karatu dan neman samun mabiya. Wa aqdil majalisi. Dalibi ya kiyaye karatu dan a ce shi yana da majalisai da yawa, ya karantar a can, ya karantar a can. Kawai shi ya nemi karatu ne dan ya zamanto yana da faɗin majalisai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ighfir lana dhunubana. Fa innal afata ad-dakhilata 'ala al-ulama'i aktharuha min hadha al-wajh. Malam ya ce kaga illa da take shigan malamai, mafi rinjayen illa da take shigan malamai take lalata musu ayyukansu ta waɗannan ƙofofi ne da muka gaya muku. Wal yaj'al hibzahu lil hadisi hibza ri'ayatin. Kuma mutum ya sanya haddasa ga hadisi da yake yi ko na wani ilimi, hadda ce ta kiyayewa, la hibza riwaya, hibza ri'aya la hibza riwaya. Ya haddace ne dan ya tattali abin sai rinka gyarawa, yayi yayi ya kula da shi, ba wai yana yi ne dan kawai ya ruwaito ba. Ba wai ka haddace wani baiti ba ne kawai dan wata ran an gayyace ka lakca ka jawo shi. A'a, kayi ne dan amfanin kanka, kuma in buƙata ta so ayi amfani da shi. Ba wai ka haddace Qur'ani ne dan ka nuna mutane in an zo sallah zaka karanta musu, ko in an zo karantarwa za a ce ku ne manya manyan Qur'ani ba. Kar ka yi wannan. Kayi ne dan an ce a haddace, kuma kayi ne dan saboda falal hadda Qur'ani, kuma kayi ne dan kanka yi ma wani amfani. Ai wani malami an yi masa magana aka ce kana neman ilimi dan wa? Yace dan kaina.
Yace wallahi yadda zan je in nemo wa kaina abinci in ci ya mun amfani, ni dan haka nake zuwa ne karatu na. Yace ilimi na dan kaina nake nema, in na ga dama ne in ɗauka in taimaka. Duk da ya ce in ya ga dama, duk da shari'a ta ce dole ne shi kuma ya ciyar, amma dan ya kare ikhlasin sa ya ce wannan ilimin kayan nawa ne, ina nema wa kaina ne, ma'ana ina neman abin da zai kara mun tsoron Allah, in samu matsayi a wajen Allah kurin shikenan. Ko ban karantar da wani ba ma, inda ya gyara mun zuciyata alhamdulillah ni na ci riba. To kai ya zama karatunka kana yin sa ne dan mutane su san kana yi ko neman matsayi da daraja. Allah kiyaye mu. Malam yake cewa fa inna ruwatal ulumi kasir. Idan ka yi hadda ne dan ka ruwaito, to ka sani fa masu yin hadda din na ilimi suna da yawa, ba kai ɗaya ba ne. Qur'ani kake haddacewa dan a ce kai mahaddaci ne, suna nan yan mata da yawa sun haddace Qur'ani, ko ba ka ba ne? Yan mata, yarinya budurwa karama ta haddace rangadau, to ba wani abu ba ne, ba wai wani abu ba, ina nufin ba wani abu ba ne Qur'ani ba wani abu ba, haka nake ne, na san za ku kyauta mu zato. Ina nufin yin haka din ba wani abu ne da zai kara ma matsayi a cikin mutane ba, amma tsoron Allahnka shi zai jagoranci haddaka ta Qur'ani sai ta zama mai amfani ga mutane. Fahimtum ya ikhwani? Tayyib. Yace fa inna ruwatal ulumi kasir. In ga dara ka je ka haddace wancan ilimin ne ka kiyaye, wallahi da yawa akwai mahaddata da yawa. Wallahi wani ya haddace abin da ya fi tunaninka amma ba wanda isan shi. Wa ru'atuha qalil, amma masu kiyayewa, ru'a masu kiyaya, masu kiyayar ilimin qalil kaɗan ne. Kenan malai yana so nuna mana mahaddata da yawa, amma waye masu kiyaye ilimin kaɗan ne. Wa rubba hadirin kal ghaibi, wallahi ya ba da irin karin magana, sau da yawa mutum gashi yana nan amma kamar baya nan, ko ba ka ba ne? Akwai mutanen da za a yi taro sun zo amma wallahi ba san sun zo ba. Wani kuma wallahi kaga ba kowa ba ne, amma idan ya zo an san ya zo. To wa rubba hadirin kal ghaib, da yawa zaka je guri wallahi ba san ka je ba. To me amfani waɗannan mutane in dai dan su kake yi, to ba labarin ka. Kamar yanzu misalin malami ne ana girmama shi a garin su, ana mutunta shi, to zai je wani gurin taro na ilimi na karatu, ya je kuma ba wanda ya san shi, ko ba ka ba ne? Wallahi wurin zama ma sai a hana shi, wallahi yana zungurar wani sai ya wani ya ƙoƙarin cin mutuncinsa. To a nan malamai suke cewa a'a baka damuwa, can ma sun girmama ka ne saboda sun san ka, waɗannan kuma ba su san ka ba. Kaga ashe wannan yana nuna dan adam yana da iyaka, ko ba ka ba ne? Yana da iyaka, yana da iyaka, yana da iyaka.
Na magana.
Na'am.
Akwai wani malamin mu da yake ba mu labari.
Na'am.
An naɗa shi shine limamin masallacin wani ƙauye.
Na'am.
Ya tafi hanyar ƙauyen a babur.
Na'am.
Sai mashin ɗinsa ya faci.
Na'am.
Sai su waɗanda za su zo a yi taron walimar buɗe masallaci.
Na'am.
Sun zo wucewa ya tare su.
Na'am.
Su ku taimaka mashin ɗina ya faci.
Allahu akbar.
Suka ce kan rabu da shi mutum.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai da aka zo filin ya zo. Ana ta jira, ana ta jira da sai gashi.
Allahu akbar. Sai gashi ya zo. Allahu
Ganin sai suka tafi gefe.
Kaga mutumin kayo ya zo da bako mai dan daɗi. A dan saboda na waje wannan ba Allah yana ba mu labari muhallu shahid akan abin da muke faɗa. Akwai wani malami da aka naɗa shi limami ne na juma'a a wani ƙauye, wanda shine liman a garin. To an zo irin taron a buɗe wurin da zai je sallah ko ibada ko walima ko na makamancin wannan, yana tafiya zai je wurin a matsayinsa na babban liman. To a hanyar ƙauyen babur ɗinsa sai ya faci. To mutanen da suka taho 'yan garin don su tarbe shi, tunda ba su san shi ba misali, don su tarbe shi ko su je wurin da ko watakila ma kaddara ma za su tafi wurin karatun, za su je wurin da za a yi naɗa limamu a ga limamin nasu, babur ɗinsa ya faci. Ya tsaye da su a ce dan Allah malamai ku taimaka mun ku agaza mun babur ina ya faci. Sai kawai suka ce kada Allah ku rabu da shi mun tafiyar. Suka tafi. Ya aka ya kai dai Allah ya kai shi wurin. Sai da Allah ya kai shi wurin suka ga kuma shine limamin, sai kowa kuma ya kifa kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan kyakkyawan misali ne. Idan mutum yana da gururi a garin da yake, yana ganin shi wani ne, shi babba ne ko saboda mi ilimin da Allah ba shi yasa ake so girman da aka baka ka ɗauka Allah ne ya baka, matsayin Allah ne ya baka, ba mutanen ba. Waɗannan mutanen da suke girmama ka, zaka tashi ka tsallaka dan wuri kaɗan, zaka je wani wuri, wallahi al'azimu nake gaya maka, ko kawai shiga mota ma za ku yi. Wannan wani abu ne sananne a rayuwa. Ina fata ana fahimta, ina fatan kuna ganewa. Malam Abdullahi da Malam Jafar wata rana mun yi tafiya, mun je wani Gari wani state da wata jiha ce, wa'azi ne da za a yi kwanaki ma haka a can aka gayyata. To sai Malam Jafar ya ɗauke ni muka tafi haka, na dan musu hidima. Sai muka je, da muka je, to gaskiya mutanen ba su san su malam din ba, amma dai haka dai ana dan jin labari. To kuma wa'azi ne da malamai da yawa an gayyata. Sai muka je haka, mutane da za mu muka zauna a wani guri haka, sai ba a dan je mutunta mu ba haka. Malam Abdullahi sai kama faɗa, ba su da ladabi, ba su da kaza kaza kaza. Wani ya zo ya gurin zama ya take Malam Jafar, ya ture rigar sai abin nan. Malam Jafar din ya dan matsa dai haka daka abin nan kafin a kira shi a je abin nan. Malam Abdullahi ya ta gobara ya ta faɗa. Sai Malam Jafar ya ce akramaka Allah, kai haƙuri, nan ba Kano ba ne. Yace yanzu nan in a Kano ne duk inda muka je ba mu da matsala, ɗaliban mu su za su sama mana wurin zama, amma nan garin wani bai taɓa fita ya je Kano ba, kuma yana jin ka ne a sauti, kuma yanzu ba a masa bayanin kai ne wane ba. Kar ka yi tsammanin waɗancan malaman da ai sun girmama sauran malaman can an ce kaza. Yace waɗancan malaman sun san su. A taban wa'azi ne ma na izala, malamai izala kuma suna yawo duk jihohi Najeriya, suna hawa mun bari, an san su da an gansu ana gane su. Yace ai waɗannan ma ba 'yan nan garin ba ne. Yace a'a, ai suna yawon wa'azi, an san su, an san muryar su, kuma ana ganin sun san su. Kai haƙuri, ba laifin su ba ne. Kar kai tsammani yadda waɗancan za su ba mu girma na Kano haka waɗannan ma za su, amma ka bari lokacin da Allah ya bayyana musu mu suwaye, kaga sai su girmama mu. Yace gaskiyanka ne Jafar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah jikan man Jafar, Allah jikan man Jafar. Ku yi haƙuri, barin ba ku tarifa ce. Mun tafi wani wa'azi kuma do a Azare, shi ma da ni aka tafi. Shi an tafi da ni ne saboda Azare kusan ɓangare na ne, jama'ar mu ne da sauransu. Na ta matsanta man Jafar, ana ta zuwa wa'azi, ya kamata a je ayi Azare, a je ayi wa. Muka tafi da ni da Malam Jafar da Malam Sa'idu da Malam Abdul Wahab, sai Umar dan Hizba na nan, shugaban yan Hizba na Usman Rafat. Sai muka je, aka je aka yi wa'azi. Ina ta cewa Malam Jafar ga abin da muna da matsaloli kaza, sai ce Abdullah ka ƙyale, ba ka gaya mun ba, bari kawai. Sai aka zo za a yi wa'azi, to muna da matsaloli da muke so a tattauna a ciki. Na ce malam lokaci ma ba zai isa ba, ce ka bari kawai. Ka san me? Sai ya ce wa da su malam Abdullahi da su malam sai ya ce su dan bashi guri zai tafsiri zai yau. Ya dan shiga ya dan yi karatu ya komai da komai. Aka zo aka ce za a yi lacca za a gabatar, ce kai yau tafsiri za mu yi a ƙofar fada. Wallahi mutumin nan da ya fara kawo tarihi ta alakarsa da iyayensa da sarkin Daura da sarkin Katagum, irin wani tsofan tarihi kaza, ya jawo hankalin mutane, sai suka gane ai shi din ma gashi dan Daura ne ma, amma ai dan Azare ne ma kawai. Suka yi takabbara, ya jawo zukatansu suka saki jiki. Sai ce to ina Malam Sa'idu? Ce Malam Sa'idu, Malam Sa'idu ya zauna, ce to tafsiri da mu. Ni a gefe kurin sai ne ka ai wannan lami za a yi yau, lami za a yi, saboda lokacin mun gaya wa 'yan uwa malam zai zo zazzaga, saboda akwai 'yan shi'a, akwai 'yan biɗa, akwai 'yan waye. Wallahi malam da ya ɗauko tafsirin Suratul Hujurat ɗin nan, kai Allah ya masa afuwa malam, Allah ya ƙara masa matsayi da daraja a aljanna. Gurin nan yin shau, sarakunan nan suka yi shau yadda ka san ruwa ake. Ya rinka ɓaro ayoyin nan, malam Sa'idu yana ji an ga sifika, ka san sifika tana taimakawa wajen daɗin wa'azi. Guri yana ɗauka malam, yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu. Wallahi duk abin da muka yi magana za a yi, wallahi tallahi malam ya shigar da shi. Sai da ya gama kayya kayya kayya, sai ya ce to Malam Abdullahi zai talihi. Malam Abdullahi ya ce ai sharrin ka kenan, in an zo wa'azi ba za ka ba da dama komi ka fada, to me zan fada? Ya gobararsa kuri ya bare, ya ce ya za ba na son an zo wa'azi ka fara yi, in ka fara yi matsala ne. To da muka je, ina ba ku labari wannan ɗarifa ce Malam Abdullahi, Allah ƙara musu lafiya duka. Muka je Kazaure, da muka je Kazaure, sarkin Kazaure ga ya ci wa'azi, shi ma duk tare muka je. Sai Malam Jafar sai ya ce Malam Abdullahi, to kaga ni da kai muna da matsala, kaga abin da zaka yi, je kai wa'azin nan, ni zan yi taliki. Ya ce eh, gwanda in fara. Ya fara, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Lokacin da yake wa'azi na Malam Jafar gengedi yake, ya gengedi yana bacin. Sai da aka gama aka dan tashi aka ce to yi taliki. Haba, ai kai ka ce yanzu ma aka fara wa'azi.
Kullum mutane ma suka tashi ma yanzu ne ma za a yi karatu. Malam yi karatu, yi karatu har ƙarfe 12 da wani abu, mutane ana cewa lokaci, ana cewa bai yi ba, bai yi ba. To misali shahid, a wancan ɗin lokacin a can Azare ɗin muka kwana, sai irin can cikin dare sai Malam Abdullahi sai ya tashi, ana kwanci haka sai ya tashi, ya tashi ne yana kiyamun lailin saka yana sallah. Sai ya tashi Malam Jafar ya ce ka tashi mana. Sai ya duba Malam Jafar, sai ya duba agogo, sai ce Malam Abdullahi, ya za ka tashi cikin dare haka wajen ƙarfe 3 a bannan, kai ba za ka tashi kai shafai da wutar ba? Ya ce ah, baka ji annabi in yayi tafiya ba baya qiyamul layl ba, kai yanzu kai kana ga sunna kake yi ko me kake? Sai ce shikenan, shikenan, ka je ka kwanta. Ba da bari shi ka bar ni ƙarshen dare na yi wa'azi, mun kai bayan 12 muna wa'azi, ka bar ni huta mana, kuma gobe muna da wa'azin mata na safe. Yayi baccin sa, yayi baccin sa, Malam Abdullahi yana har dai asuba dai ta kusa, mu muka yi alwala muka zo muka zauna a falo, tunda ba ɗakin mu ɗaya ba za mu jira. A mun zo akan kwankwasa musu za mu yi sallah, sai yana tashin man Jafar ya ce tashi. Sai man Jafar sai ya ce damun suna irin wannan barkwancin, sai yake cewa kar ka sake taɓa ni. Wala Abdullahi ya ce, sai ce to kwanta arne. Kai, mun ji dariya wannan ranar. Wato kaga ya faɗi magana irin ɗabi'ar Malam Abdullahi zai ba wai dan haka ba, to kwanta arne, kwanta tun da kai arne ne ba za ka tashi kai sallah ba. Wallahi malam, Allahu akbar, irin waɗannan abubuwan suna nan wallahi malam, abun kai wato masha Allah, sun yi wata irin rayuwa ta abokantaka da ƙaunar juna da shi yasa koyaushe Malam Abdullahi yana faɗa cewa shi aka yi wa mutuwa, shi aka yi, za su faɗa a haura a yi abin nan, amma kuma ba wanda duk garin nan ba wanda ya san waye Malam Abdullahi sai Malam Jafar. Wallahi zai gaya maka abu da kalma mai zafi ba haka yake nufi ba. Ina gaya muku ne wannan dan ya zamanto tarihi, dan ya zamanto tarihi. Mutanen nan rayuwarsu gaba ɗaya akan addini ne, amma me ya jawo Allah ya musu albarka a cikin karatunsu da karantarwarsu? Saboda manufar a isar da Allah ya ce annabi ya ce. To ɗalibi, duk ɗaliban da zai karatu to yayi ƙoƙari yayi saboda Allah, dan neman yardar Allah. Wallahi ba na mantawa wannan karatun da muke a nan gurin, kun ga nan gindin makarantar ne yadda wancan ɗaliban suke zaune, wallahi nan gurin Malam Jafar ya kafa mana halkan nan. Haka muke haɗuwa muna karatu da ƴan uwa da su Malam Aminu Daurawa, da keke Malam Aminu Daurawa yake tahowa da keke daga nan mun gama karatu mu shiga cikin gadon kaya in hau bayan kekensa mu je ɗaki na in dafa mana ko taliya ko wani abu a nan gurin, wallahi a gindin gurin nan. Mu je gidan Malam Abdullahi, yana karatu a gidansa, yana yin karatu a nan, mu zauna a sa mana wannan littafin Alwadih din, wannan wanda nake koya muku shekaru wajen kusan, ina jin kusan 20 Malam Abdullahi ya koya mana shi a gidansa muka karanta. Ba na manta Malam Amin Daurawa shi ya fara ya gan shi a wurin, ya fara yin sa a wajen Malam Abdulwahab, sai ma muka ce bari mu sashi gaba ɗaya. Wannan Alwadih na usulul fiqh gashi nan, wannan a nan gurin. Lokacin su Malam Abdulkadir Ismail, su Malam Mu'azzam, shi kuma sira yake mana, shi kuma Allah ya bashi wannan, shi kuma duk cikin su gaba ɗaya ba wanda ya kai shi sanin sira, kuma Malam Mu'azzam ba ƙwaƙwalwa dai ta sanin sira da tarihi ba shi, wallahi ya kware akan wannan fannin. Shi kuma shi yake shi fara karantar da mu muktasar sira ɗin nan ta wannan ta a'a ba ita ba, wannan ba muktasar sira, wannan sira nan ta Muhammad ibn Hisham ne ko waye, ko Muhammad ibn Abdul Wahhab kai, yes haka ne daidai da sauransu. Kai Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu ikon tsayawa akan hanyar. To idan ka tsaya a hankali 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 kana kowane yanzu wani zai tashi daga nan. Muna da yan uwa ɗalibai da muke karatu da su yanzu al'umma ne a wasu jihohi gaba ɗaya jihar baya su kuma, amma a nan muke zaune da su ana biya mana karatu a nan ɗin na gindin gurin nan wallahi. Amma yanzu a jihohin sun zama su ne al'umma jagorori. Allah ya sa albarka, makarantu, masallatai duk a ƙarƙashin suke. To akwai kuma wanda wallahi ana tare shi yau shekara kusan 20 da wani abu din misali, wallahi za ga kuma ko mutum ɗaya baya karantarwa. In ka gan shi ma yadda ka san daga kabari ya fito. Eh, niyoyi suna shan bambayi, akwai buƙatar mutum ya gyara niyyarsa, sai haƙuri da duk abin da zaka iya tararwa. Irin waɗannan 'yan tarihai dama ana bayarwa ko? Yawa, to na ba ku ne dan Ya zamanto an amfana da shi, kai ma wata ran ka je ka karanta wa naka ɗaliban. Allah ya ba mu dacewa. To ya zamanto kana yin hadda ne dan ya zamanto kana kiyaye ta, kana haddacewa. Malam ya ce wa dubba hadirin kalga'ib, da yawa wanda za ga mutum yana nan amma kamar baya nan. Wa alimun kal jahil, akwai malamin da za ga kuma kamar jahili, malami ne amma wallahi kamar jahili, haka ne. Wa hamilun lil hadisi laysa ma'ahu minhu shay, akwai wanda yana haddace da hadisan amma bai da komai. Iz kana fi ittirahihi li hukmihi bi manzilati adh-dhahibi an ma'rifatihi wa ilmihi, idan ya zo bijirar da hukunci, yanda ka san wanda iliminsa da fahimtarsa duk ta tafi haka yake, gashi yana da ilimin amma wallahi in ya zo sakin hukunci, bayanin hukunci, kamar wanda bai da komai. Wa yanbaghi li talib alhadith an yatamayyaza fi ammati umurihi, ya kamata ga ɗalibin ilimi ya zamanto daban, shine ya tamayyaz, ya zamanto daban a cikin al'amuran sa mafi rinjaye. An tara'iqil awami, ya canja, ya sha bamban da hanya ta awam, gama garin mutane wanda ba kowa ba, su ne awam, ba masu ilimi ba. Bistimali asari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma amkanahu, dalibin ilimi na ƙwarai ya zamanto yana aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai gwargwado, shine ma amkanahu. Wa tawzifi sunani ala nafsihi, yana aikata sunnonin manzon Allah akan kansa. Ina fata ana fahimta. An ruwaito cewa Imamu Ahmad, Imamu Ali Sunnati wal Jama'a, lokacin da aka yi fitnatu khalqil Qur'an, fitinan nan da aka yi cewa wai alqur'ani halittansa aka yi ko ba halittansa aka yi ba, kun san an yi wannan, Imamu Ahmad ya sha wahala wurin su Mamun, su Mu'tasim duka. Wata rana insha Allah za mu kawo kissar. Ya da ku akan cewa Qur'ani halittansa aka yi ko ba halittansa aka yi ba. Aka ce Imamu Ahmad sai da ya ɓuya a wajen wani daga cikin ɗaliban shi kwana 3, ya je ɓuya a gidan shi, saboda sarki yana neman zai kashe shi ko yana neman zai azabtar da shi. Imam Ahmad fa, Imam Ali Sunnati wal Jama'a, saboda me ya ɓuya ya gudu? Saboda shi yana ba da fatawa a majalisin karatunsa cewa Alƙur'ani ba halittar Allah ba ne, Alƙur'ani sifar Allah ne. Su kuma a lokacin sun ginu akan mazhabi na mu'tazilanci da sauransu, cewa Alƙur'ani khalqun ne min khalqillah, wai wannan littafin wai halitta ne daga cikin halittar Allah. Imam Ahmad ya ce to idan kun ce haka kenan wani ɓangare na Ubangiji kenan halittarsa aka yi. To sai da ya ɓuya kwanaki guda 3 a gidan wannan dan uwana shi, a wannan ɗalibi nasa, sai ya ce da shi, kai ɗalibi na, ka neman mana wuri in canja wuri, ka neman mana wuri mu canja gida. Na zauna a gidanka yau kwana 3, ba mamaki bincike ya sa su gano ina gidanka, amma ka neman mun wani gida wani na wani ɗalibin. Ina son nuna mana alaƙar malami da me da ɗalibi. Ashe ɗalibi zai iya taimakon malamin sa yanda malamin ka ya shiga wani yanayi, to zaka iya buɗa masa hanya da zaka agaza masa ka kuɓutar da rayuwarsa. Ba wai in kayan gudu ya zo kai ma ka ƙara gaba, shi ma a ce ai ma akaram kallahu, ai kai ma sai dai ka san yadda zaka yi. Wataƙila gwanda kai ka mutu akan shi ya mutu, ka kuɓutar da rayuwarsa, ka kuɓutar da al'umma ne. Ko ba komai ma yana buƙatar shawara, ko ba ka ba ne? Da yawa yanzu akwai waɗanda zaga ɗaliban ilimi ne ana tare da su, watakila jami'an tsaro ne, watakila suna na cikin kayan farin kaya ne ko na mai sauransu. Akwai abubuwa da dokoki ne watakila na gwamnati wanda bai kamata yanzu sun dan samo like cewa ba a yin kaza, ba a yi kaza, ko wata magana bai kamata a ce an ce kaza ba, maimakon a ce kaza a ce kaza. Alal akalli ko baka bayyana wa malamin kai waye ba, ka iya ba shawara. Ka bugo waya kawai ka ce masa, malam ya kamata a kula da kaza, magana kaza a ce kaza, kar a ce kaza. Ko kuma an Kano wani makirci da za a yi wa addini ko za a yi wa malamai, za a rubuta su, kaga sai ka taimake shi. Idan wannan yanzu ya ɗauki malamin sai ya sa shi a gidan shi ya ajiye shi kwana 3, kuma har ya malami ya ce neman mun wani wuri, to mu yanzu daidai da magana ma sai ga mutum bai da alaka da zai iya yi wa malamin sa waya ya ba shi shawara akan wani abu. Sai in malamin ka yayi huɗu ba ko yayi karatu a ce to dama haka yake, dama haka yake, yana ya fiye maganganu a yace kaza yau yace kaza. To ka taba buga mai waya ka bai shawara akan tsarin rayuwa? Ai shi ma dan adam ne, ko annabi ne, ko akwai malamin da yake wahayi ake masa, ya iya daidai ya iya kuskure, kuma zaka iya samun labari wanda shi bai samu ba.
Wataƙila ka ji ya ba da wani labari wanda yake akasi ne, ba haka ba ne, saboda bai da ilimi akan wannan, sai ka taimake shi, ka bai shawara. Duk wannan wallahi wajibin mu ne akan malaman mu, wallahi wajibin mu ne akan malaman mu, wajibin mu ne akan malaman mu, mu taimaka musu, mu agaza musu. Shikenan sai ya ce ka nema mana wani wuri. Sai Imam Ahmad ya ce da shi, kaga ai shi wannan mutum yake ce da Imam Ahmad almajirin, sai yake ce da shi, kai mutum ne da ake neman ka, kai mutum ne da ake mai neman ka, ana neman ka ne ruwa a jallo. Gaskiya ni ba zan samu amintuwa ba yanzu in fidda kai daga nan gidan in ce zan kai ka wani gida, ba mamaki wasu su ganka. La amanu alayka min al-uyun, yan sa ido. Imam Ahmad ya ce to ni kuma gaskiya na yarda da abin da ka faɗa, dan ka kare ni ne, dan kada wasu ganni a cutar da ni. Ni kuma gaskiya na tsananta ma, ba zan iya zama a gidanka sama da kwana 3 ba, ba zan iya zama a gidanka sama da kwana 3 ba. Na tsananta maka watakila in cutar da kai da nauyin rayuwa da wani abu sauransu. Tawazu irin na Imam Ahmad. Sai ƙoƙari ya kawo mai hadisi yake cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, me yasa ba za ka zauna ba? Sai Imam Ahmad ya ce to ai na manta ma akwai hadisi, manzon Allah ma zaman da yayi a Ghar Saur kwana 3 yayi, ya zauna gurin buya ko ina ce ni yanzu na zauna ne a gidanka na buya, to na yi kwana 3, to annabi ma ya yi zama ne a Ghar Saur kwana 3 kawai. Sai ce to Imam Ahmad ya ce kawai shi fita zai, ko dai a neman masa wani guri ko ya fita, ko ma me zai faru ba. To da ƙarshe dai dole dai sai da aka kama shi din, suka daka shi, ya sha duka iya duka, su ma yake fa Imam Ahmad sai ya suma, sai su bari sai ya farfado sun watsa masa ruwa, sai su ce da shi Qur'ani halitta ne ta Allah ko kuwa sifar Allah ne? Sai Imam Ahmad ya ce Qur'ani sifar Allah ne ba halitta Allah ba. Sai sarki ya ce ku ta dukansa sai ya suma. Haka aka yi. A nan gurin malamai suna kawo irin wannan kisa ne, ku duba wato qimmatul ittiba, tsananin biyayya ga annabi. Wai saboda annabi ya zauna a garu saur kwana 3, ya haƙura ya fita daga gidan mutumin nan, kuma aka kama shi aka je aka yi mai wannan saboda tsabar bin annabi. Ban sani ko kun gane. Zai iya yin tawili, dan sai Imamu Shafi'i tawili suka yi. Yace Imam Ahmad gaskiya ni in kai zaka iya haƙura da wannan dukan, gaskiya ni ba zan iya jurewa ba, kullum zan yi tawili. Aka kawo Shafi aka ce kai bayani, Qur'ani halittar Allah ne ko sifar Allah ne? Imam Shafi yake cewa, sai ce jama'a, ya daga nu at-taura, shi kun ga at-taura, Linjila, zabura, alqur'ani da wane ne? Yace hadihi, waɗannan guda biyar, khalqun min khalqillah, halitta ne cikin halittar Allah. Sarki ce a ya bi goyon bayan mu, ya goyi bayan mu. Imam Shafi'i ya suna le ƙara gaba, ashe tawili ya musu. Hadihi yana nufin waɗannan ƴan yatsun. Shi ko Imam Ahmad fa saboda qimmatul ittiba malam, tsanani da tsantseni, cewa shi ba wani tawilin da zai kullum zai fito karara. To shi yasa shi imani, ai shi yasa aka ce da shi Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Allah ya musu afuwa, Allah ya musu rahama dukansu gaba ɗaya. To shine sai yake cewa fa inna Allah ta'ala yaqulu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lallai kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda yake neman samun haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala lami lafiya. To Allah ya ce ta'ahudul mahfuzat, sabawa da yawan karanta abin da ka haddace. Yau za mu yi magana ne akan idan ɗalibi ya haddace wani abu, al-mahfuzat jam'i ne na abin da aka haddace. To ka saba mu'amala kawai kada dan ka sauke littafi ka je ka jefar da shi, kada dan ka haddace Qur'ani shikenan kai ka haddace Qur'ani ka bari ka ajiye shi, kada dan ka haddace hadisai ba ruwanka da muraja'a su. A'a, ta'ahud din ana nufin kamar muraja'a, muraja'atul mahfuzat kenan. Yayi ta maganganu, kun san shi yana da maganganu masu tauri saboda ƙarfin luga da yake da shi rahimahullahu ta'ala. Yace ta'ahad ilmaka min waqtin ila akhar, ka saba da muraja'ar ilminka daga lokaci zuwa lokaci. Fa inna adam at-ta'ahudi unwanu zihabi lil ilmi mahama kana. Kin muraja'ar karatunka Kin muraja'ar ilimin da abin da ka haddace alama ne ko adireshi ne, shine unwan, adireshi ne na tafiyar ilimin ko yaya ko yake ilimin, duk yawansa. Duk wanda ya tara ilimi in dai baya muraja'a, wallahi sai ya tafi. Yasa Imam al-Auza'i yake gaya wa Zuhuri, yake faɗa daga Zuhuri, yana cewa, ya ruwaito daga Zuhuri cewa afatul ilmin nisyan wa qillatul mudhakara. Illar ilimi shine mantuwa, matsalar da ke tattare da ilimi mantuwa. Ana neman ilimi amma gaskiya ana yawan manta shi. Wa qillatul mudhakara, da kuma ƙarancin mudhakara, revision da maimaitawa, wannan illa ne. An gane ko? Yace wa anfa'u dawa'in ba'da taqwallahi azza wa jalla, mafi amfanin magani da zai taimaka ma na tsayawar ilimin ka ya kai ɗalibin ilimi bayan takawa, almudawamatu alal mutala'a, ka dawwama akan mutala'a, ka dawwama kullun ya zamanto kai mai leƙe-leƙe ne da bincike, sannan ka zamanto mai himma wajen da ƙoƙari da son bahasi da bincike. Yawan bincike yana taimakawa mutum wato da karatu. A wani dan uwa da yake ga min, na ji daɗin abin da yi, ya ce wani dan bid'a ne ya jeho wani hoto a Facebook haka ana yada cewa wai hoton Shehu Usman dan Fodiyo ne. Ga hoton da komai, an ce hoton Shehu Usman dan Fodiyo ne. Har kullum mutane suke ta yadda, suke ta yadda, saboda ba lokaci ne na bincike ba. To sai dan uwa sai tunani ce, to daman lokacin Shehu Usman dan Fodiyo an fara ɗaukan hoto ne. Sai ma ya je gaba ɗaya yayo bincike ma akan ma shin ɗaukan hoto ma ni yaushe aka fara ma ɗaukan hoto ne a duniya ma gaba ɗaya. Ya binciko shekarun, sannan kuma ya ga to shi Shehu Usman dan Fodiyo to yaushe ya zo, ya binciko shekarun, to suwaye ma suka kawo hoto ma Najeriya gaba ɗaya, yaushe aka fara ma ɗaukan hoto a Najeriya. Ya binciko farkon ɗaukan hoton ma da ana ta su kansu turawan suna gwadawa, idan an gwada din an ɗauka din ana so a wanke sai ya dabalbalce gaba ɗaya ya ki fitowa. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi, aka yi ta yi. To a binciken da ya samu, turawa ma da suka zo da hoton Najeriya ma sai bayan Shehu Usman dan Fodiyo ya mutu da shekara 80, shekara 80 da barinsa duniya ma turawan suka zo suka kawo aka fara ma ɗaukan hoton a Najeriya. To yaya aka yi wani dan bidiya zai zo ya ɗauko hoton Shehu Usmanu ya zo ya liƙa? Kuma ka san me yayi wannan? Kurin gani a Facebook an liƙa haka, abun ɗalibi ne na ilimi, nan muke sallah da shi, yana zuwa nan masallaci. Kawai ya amfani kuma da waya ya binciken, kurin ya shiga Google ya danna lokacin kaza, komai akwai a duniya. Kaga wannan ilimi ne mai kyau ka gane wannan, saboda ko da wani yanzu kaga ana ta yawo da hoton na Fatima. Wani kuwa Fatimatu Zahra, yan Shi'a suna ba da hoton ta wallahi. A ɗauko hoton a Sayyidina Aliyu a sa, hoton Shehu Tijjani a sa, hoton waye. To hoto kuma irin wannan hoton da ka sani ba wai fa zane ba fa. Kaga in zane ne zaka iya cewa cikin a shekaru da dama dama ana yin zane yayi, amma hoto na kyamara yanzu nan yana nan a cikin wayata nan hoton Shehu Usman dan Fodiyo din. Amma wanda ba su karatu sun yadda Allahu Akbar, an samu wani tsoho kurin an sa masa furfura da wani rawani yadda ka san wato ya ci zogale ko mene gashi nan, wallahi lazim, ko mutane sun yadda. Shine kuma shi dan uwan yake cewa to ai aqidar Shehu dan Usman dan Fodiyo ma haramun ne ɗaukan hoto ai. To kar ka ga yadda in bid'an nan suka yi ta yi masa ca, tunda su addinin su ya ginu ne akan bautar hoto. To kaga nan na faɗa muku wannan yana da kyau ɗalibi ya rinka bincike, kuma ko me baka ke so ka bincika yanzu a duniya ba abin da babu wallahi. Kurin kwamfuta zaka jefa ka ce kaza sai ka ga an zubo ma gaba ɗaya. Yaushe aka fara ɗaukan hoto, kurin haka zaka jefa sai ga an bayyana wa. Na malam. Na'am. Yace na'am.
Sai nuna cewa akwai bambanci tsakanin
Tawili ne malam, tawili ne magana Sheikh Usaimin Allah ya masa rahama, tawili ne. Amma Albani yayi bayani mai kyau a cikin Adabuz Zifaf, yana nan da ke duk ya mai da amsa akan waɗannan maganganun duk da suka faɗa, duk ya mai da martani akai duka gaba ɗaya. Yawwa, ba magana hoto nake ba, ku kalli littafin kuna, kar wani ya zo ya mai wani ya ce ya halatta ɗaukar hoto.
Abinda wannan mun sha karanta, kun sani, kun fi ƙarfin wannan matsalar. Wanda yake son bayani akan matsalar hoto, ya halatta ko bai halatta ba, ya koma ya je duba Adabuz Zifaf na Sheikh Nasiruddin Albani, duka bai wuce 300 ko 400, ya je saya. Ya yi bayani akan hukuncin ɗaukan hoto da shubhar waɗanda suka halatta ɗaukan hoto da waye waye, duka ya yi bayani. Shikenan ka huta. Ina da littafi ma mujalladi babba ƙato ya kai haka akan hukuncin ɗaukan hoto ne. In kana so ka zo kai photocopy sai in baka. Na'am? A ina?
Wani abu ne da ya faru a Wani bawan Allah ne ya zo
Eh. Wani ya zo zai mutu?
Ya zo ya sa
Na'am. Na'am.
Cire hoton.
Allahu akbar.
Sai da ranar da ya zo malam zai rasu.
Eh.
Sai yake ce ɗan uwansa ga wasu baƙi na sun jarafa a ƙofar ɗakin da fararen kaya sun ki shigo.
Allahu akbar.
Wasu wuya ta faɗa. Ya ce ku cire hotunan.
Allahu akbar.
Ikon Allah. Kawai sai Allah ya ɗauki ran.
Kaji. Malam, kaga wannan magana yan bagai an tuktab bima'i zahab. Yace wani dan uwa ne zai mutu, yake ɗakin sa akwai hotuna. Yana cewa a cire hotunan nan, a cire hotunan nan, wasu mutanensa ba a cire ba. Sai ranar da Allah ya kawo masa mutuwar, yana cewa ku cire hotunan nan, ku cire hotunan nan, na yi wasu baki sun zo, ga su nan da fararen kaya a ƙofar ɗaki sun kisa shigo. Kaga me yake nuna? Mala'iku ne na rahama Allah ya kawo masa. Kuma sai da aka cire din kuma sai ya mai, sai ya mutu cikin kwanciyar hankali. Magana annabi gaskiya ne fa, wallahi bai kamata mu yi shakka akan abin da annabi ya faɗa ba. Yawa, duk malamin da zai ce ka je ka ɗauki hoton dai ba yanda zai yi da wannan hadisin, sai dai kawai ce a ba irin wannan hoton ba, a mai inuwa, a mai waye waye da sauran hoto hoto. Ku kiyaye kurum, mutum yana nesance shi ya ƙoƙari, in ma akwai ɗin ka nannaɗe su ya fi maka sauƙi. Yake cewa an tambayi Imam al-Bukhari, in dai hadda ne aka zo kan Bukhari sai Fatiha ko, aka ce wani magani kake sha dan samun hadda? Yace ma ra'aitu afdala min al-himmati, ba da maganin da yafi himma, ma'a dawamin nazari, tare da dawwama akan kallon littafi da kallon takarda kullum. Fi kalami hada, a cikin wannan wato irin wannan magana ta Imam Bukhari, wallahi akwai ibra a ciki. Me maganin hadda? Yawan karatu da naci kur. A ba mu bara, a ba mu kaza. Ka san wasu haka suke yi. Wai har yanzu wai ɗalibin ilimi wai zai same ka ce akaram kallah da Allah me zan samu maganin hadda? Maganin hadda ka je kai ta niƙawa kawai. Wani min Umar radiyallahu anhu ma anna sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ce inna ma masalu sahibil qur'an ka masalu sahibil ibl al mu'allaqa ko ai mu'qala kai. Kaga ma abucin alqur'ani, misalin ma abucin alqur'ani kamar raƙumi ne da yake ɗaure a jikin yaggwai ɗinsa. Mu'qala raƙumar da aka mata tarnaƙi. In ahada alaiha amsaka, in ka tsaya ka sa ido ka kiyaye wannan tarnaƙi ka riƙe raƙumarka. Wa in atlaqaha zahabat, kana kwance mata wannan tarnaƙi sai ta tafi. Qur'aninka kana so ya zauna, ahida alaihi, ka saba da yawan karanta shi kurum. In ka saba da yawan karanta Qur'ani, wallahi duk inda kake kana tare da shi. In kuma ka watsar da shi baka yawan muraji'arsa, wallahi zahaba, tafiya zai yi. Kamar yadda raƙumi in ka ɗaure shi da igiya iya nan, in ku kasance shi wallahi dai ka neme shi ka rasa. Wannan Bukhari da Muslim suka rawaito shi da Malik a cikin Muwatta. قال الحافظ ابن عبد البر رحمه الله تعالى، حافظ ابن عبد البر النمري يا فدا cikin التمهيد. وفي هذا الحديث دليل على أن من لم يتعاهد علمه، wannan hadisin dalili ne karar da yake nuna wanda bai saba da muraja'r ilimin sa ba, zahaba anhu ayyan man kana, wallahi ilimin tafiya zai kuma ko shi waye mutum. Lianna ilmahum kana dhalika alwaqt alquran la ghair, saboda a wancan lokacin ilimin nasu shine Qur'ani ba wani abu ba. Babban ilimi shine mai Qur'ani, tunda suka saba da yawan karanta shi ya zauna. In ko ka bar shi tafiya zai. Wa idza kana alqur'anu almuyassaru lidhikri yazhabu wa in lam yuta'ahad, idan yanzu Qur'ani da aka sauƙaƙa shi, wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir, Allah da kansa ya ce na sauƙaƙa alqur'ani, amma duk da haka yazhabu in lam yu'ahad, In yuta'ahad, in ba a saba da yawan karanta shi ba tafiya yake. To fa ma zannuka bi ghairihi min al-ulum al-ma'hudati, to yaya kake zato da waninsa wanda ba yana wani sa daga cikin ilmumuka da aka saba da mu'amalar su da gobe, sanannun ilmumuka. Qur'ani da aka ce an yi alkawari za a sauƙaƙa ma shi, an ce yana tafiya an baka muraja, to ina ga sauran ilimi? A ce kana da littafi ka karanta baka muraja sa baka duba shi, ba daidai ba ne. Wa khairul ulumi ma dubita asluhu, mafi alherin ilimi shine wanda aka haddace asalinsa, wasuskira far'uhu, aka haddace asalinsa kuma aka yi ta muraja'an rassan wannan ilimin. Ko ba haka ba ne? Qur'ani ka haddace asalinsa, to sai ka nemo su ilimai da suke taimakawa Qur'ani, ka rinka muzakara su, kana duba su. To wannan shine zai taimaka ma ya rinka dawo da kai kan Qur'ani, tunda ka dabatta al-asla wa tazakarta al-far'a. Kun gane? Wa qada ila Allah ta'ala, wannan mafi ilimi a mai albarka wanda ya ja ka zuwa ga Allah. Allah ba mu irin wannan ilimi. Wa dalla ala ma yurdi yardahu, kuma ilimin da ya maka nuni akan bin abin da zai samu maka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ba'dhum, wasu malaman suka ce kullu izzin lam yu'akkad bi ilm, duk wata ɗaukaka da ba girmama ta da ƙarfafa ta da ilimi ba, fa ila zullin masiruhu, to wallahi makomar wannan ilimi ya zama mai kaskanci da wulakanci da tozarta. Duk ɗaukaka, ka ji wannan, duk ɗaukaka, duk wata ɗaukaka, in dai baka ƙarfafa ɗaukaka ka da ilimi ba, to daga ƙarshe sai ka wulaƙanta. Ilimi ne, a ɗaukaka ce ta sarauta, ɗaukaka ce ta mulki, ta siyasa, ɗaukaka ce ta shugabanci aka baka, baka ƙara wa ɗaukaka kwalliya da ilimi ba, to ƙarshen ka in Allah ya sa da zaka fada cikin mai kaskanci da wulaƙanta. Inta haka lamuhu alam. Malam yake cewa abu na 30 a cikin wannan littafi mai albarka na Hilyatu Talibul Ilm, at-tafaqquhu bi takhrij al-furu'i ala al-usul. Dalibin ilimi ana so ya zama at-tafaqquh, ya rinka yin bincike na fiqhu da fahimta, bi takhrij al-furu', ya rinka fidda rassa na ilimi. Al-furu' jam'i ne na al-far'u, ya rinka zari rassa na ilimi ala al-usul, daga tushe. In ya karanta nassi to zai iya zaro hukunci, wannan yana nuna mana kaza, wannan yana nuna mana kaza, bayan ka karanta nassi. Min wara'il fiqh at-tafaqquh, a bayan fiqh akwai at-tafaqquh, ƙoƙarin fahimtar addini. Wa mu'tamiluhu huwa alladhi yu'alliqu al-ahkama bi madarikiha ash-shar'iyya, wanda yake da aiki da wannan mu'tamiluhu daga amal ne ai, mu'tamiluhu shine mai aiki da wannan, kuma wanda zai yi a samu fa'ida shine wanda yake yana rataye hukunce-hukunce bi madariki shar'iyya, da irin yadda ake riskansu ta fuskar shari'a, wanda zai iya duba hukunci ya fitar amma a bisa hange irin na shari'a. Abun fata, abun buri, yanda ake so ɗalibin ilimi ya zamanto wajen tafakkur da fahimtar addinin shine ya zama zai karanta hukunci ya fitar a bisa fuskanta ta shari'a, ba wai tsogorar ra'ayinsa ba, ko da ko akwai nasin da ya saba wannan. Wa fi hadisi Ibn Mas'ud, daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, anna sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah na cewa naddara Allahu imra'an sami'a maqalati, Allah ya haskaka zuciya ta bawan da ya ji zance na, ko Allah ya albarka, ko Allah ya bashi gidan aljanna, duka zaka yi fassara shi. Mutumin da ya ji zance na fa hafizaha, ya kiyaye, wa wa'a, ya haddace, fa addaha kama sami'aha, ya ba da zancen nan kamar yadda ya ji. Ka gani ko? Shine alladhi yu'alliqu al-ahkama bi madarikiha ash-shar'iyya, ay addaha kama sami'aha. Farubba hamil fiqhin laysa bi faqih. Da yawa za ga mutum yana ɗauke da ilimin fiqhin amma shi ba faqihi ba ne. Ga karatun yana ɗauke da shi amma ba da ilimin fahimta. Zunzurutun an haddace abu amma ba a sanya za a yi bayaninsa ba, ko ana ɗauke da karatun amma ba a fahimci karatun ba, kamar salil himeri. An gane ko? Tayyib. Wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Sau da yawa za a samu wani kuma ya ɗauki ilimi na fiqhu din ya kai shi zuwa ga wanda ya fi shi fahimta. A kai za ka ɗauko karatun kuma ka kai wa wanda ya fi ka ilimi.
Wanda ifi ka fahimtan kuma ka fa'idantar da shi, wannan ka'ida ta ilimi ne. Wani yana ɗauke da ilimin, amma wallahi sai ka ga subhanallah, bai san yaya ilimin yake ba, bai san ya zai bayanin sa ba. Wani kuma daga iya ɗan abin da ya fahimta din zai ɗauka ya kai shi ya samu babban malami kuma ya fahimtar da shi. Wannan duk yana yiwa, sirri ne na ilimi. Haka Ibn Mas'ud ya faɗa, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da isnadi ingantacce, hadisi ne mutawatiri. Qala Ibn Khair, wani mutum mai suna Ibn Khair yana faɗa cewa rahimallahu ta'ala, menene, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, fi fiqhi hadha alhadith, a cikin fiqhin wannan hadisi abin da za mu fa'idantar shi, wa fi bayanu anna al-fiqha huwa al-istinbat wal istidrak. Hadisi yana nuna mana ashe fiqhu shine zaƙulo hukunci, shine istinbat, wal istidrak da riska, fi ma'anil kalami, na ma'anoni na zance, min tariqi tafahumi, ta hanyar ganewa da fahimta. Wa fi dhimnihi bayanu wujubi tafaqquhi, a cikin hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud akwai bayani na wajibcin lalle ɗalibi ya zama mai ƙoƙarin fahimta, shine at-tafaqquh, bayanu wujubi tafaqquh wal ba su an ma'anil hadisi, kuma ana so mutum ya rinka bincike akan ma'anonin hadisi, wa istikhrajul maknuni min sirrihi, yayi ƙoƙarin ya fitar da abin da yake ɓoye na sirrin ilimi. Al maknun, abin da yake dunkule a rufe a ɓoye, na sirrihi, na ilimi, yayi ƙoƙari ya fitar. Wal shaykhaini, shehunan nan guda biyu, Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyim, ana ce da su shaykhaini, kamar yadda ake ce da Bukhari da Muslim shaykhaini, kamar yadda ake ce da Abubakar da Umar shaykhaini. Wa tilmizuhu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da almajiransa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, rahimahumullahu ta'ala, rahimahumullah, Allah ji kansu gaba ɗaya. Fi zalika al-qidhu al-mu'alla, suna da babbar ƙwarya, ma'ana su ne masu ki din abin, su ne masu asali, su ne waɗanda suke da abun ɗiba. Wa man nazara fi kutubi hadain al-imamaini, wanda ya duba littattafan waɗannan malamai guda biyu, salaka bihin nazaru, lallai bincike zai kai shi fiha, a cikin wannan littafai, ila tafaqquh, ya fahimci addini, tariqan mustaqiman, kuma ya tsaya akan hanya madaidaiciya. Ai kai ka san waɗannan lalle suna da fikihu, shine ya ce wa suna da alqidhul mu'alla. Ban san me zan ce muku da Hausa ba, kamar su suke da majority din cin moriyar wannan abin. Dan duk wanda ya karanta littafin Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah sun sheka a duniya ma iya rayuwarka. A ce yanzu kurin karatun ka littafin Ibn al-Qayyim zaka yi ta karanta, ka zama malami. Kar ka karanta na kowa ma, shi nasu kawai karanta, ka zama malami. Ballantana na malamin shi Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama. Wa min malihi kalam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a qawluhu fi majlis litafaqquh, yana cikin gishirin zancen Ibn Taymiyyah, ma'ana maganarsa mai daɗi, shine maliha, wata maganarsa mai kyau mai daɗi, wani zance da ya faɗa a wani majalisi na neman ilimi na karatu, kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa ta 21, shafi na 50 500 kai da 34. Amma ba'adu, ya ce bayan haka, faqad kunna fi majlisi tafaqquh fi ad-din wan nazari, ya ce mun kasance a wani majalisi na neman ilimin addini, tafaqquh fi ad-din wan nazar, da bincike. Ashe Ibn Taymiyya ma ya zauna a makarantar karatu kenan. Duk wanda zai zama malami dole ne wata rana sai ya baka labari ya zauna wurin karatu. Fi madarikil ahkamil mashru'a, muna riskan hukunce hukunce na shari'a, taswiran wa taqrira wa ta'silan wa tafsila. Taswiran wa taqrira, musawwara abu, musuranta, mu fidda kamarsa, wa taqriran, mu tabbatar, wa ta'silan, mu fidda shi asali, shine ta'silan, mun za mu mun zakulo asalin abu, wa tafsilan, kuma mu yi tafsilin sa dalla dalla. Taswiran, suranta shi, taqriran, tabbatarwa, ta'silan, saman masa tushe, tafsilan, fadda shi dalla dalla, fasli fasli. Wa al kalamu fi dadash dash, sai zance ya faru akan kaza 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 kaza. Fa aqulu la hawla wala quwwata illa billah. Karatu yayi karatu, ana taswiri da taqriri, ana ta'asili da tafsili. Zance ya zo muka fada, aka fafata, aka ce aka ce.
Da ƙarshe dai sai muka ce la haula wala quwwata illa billah, muka mika ƙarfi zuwa ga Allah, ma'ana kai yayi zafi, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi sai ga Allah. Hada mabniyun ala aslin wa faslaini. Sai ya ce wannan magana an gina ta akan asali ne guda ɗaya da fasali guda biyu. Ma'ana bayan ya ce la haula wala quwwata illa billah, kuma sai Allah ya buɗe masa. Wannan matsalar za a gina ta akan asali ɗaya, sannan za mu yi mata fasali guda biyu, kamar yadda in ka karanta littafansa Majmu'ul Fatawa da sauransu, Rasail na Ibn Taymiyya, zaka ga irin wannan maganganu. Yace wa'lam arshadaka Allah, ka sani Allah ya shiryar da kai, anna baina yaday tafaqquhi at-tafakkuri, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala da'a ibadahu fi ghairi ma ayatin min kitabihi ila at-taharruki bi ijalati an-nazar al-amiq fi at-tafakkuri fi malakuti as-samawati wal ard, wa ila an yum'ina al-mar'u an-nazara fi nafsihi wa ma hawlahu fatahan lil quwa al-aqliyya ala misra'iha, وحتى يصل إلى تقوية الإيمان وتعميق الأحكام وانتصار العلمي. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. ابن تيمية yake cewa, malam yake cewa, Allah ya maka rahama, ka sani Allah shiryar da kai, lalle anna baina yaday tafaqquh, a gaban wato at-tafaqquh, fahimtar addini, to dole kuma akwai at-tafakkur, tunani. Dole ne bawa ya sifantu da tunani, ba ma ilimi babu tunani ai, dole sai kai tunani. Baina yaday tafaqquhi at-tafakkuri, kamar yadda ya faɗa cikin Miftahu Darus Sa'ada da Madarijus Salikin da Tafsir al-Islami lit-Tarikh na Imaduddin al-Khalili, yake cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirayi bayan sa fi gairi ma aya, ba aya guda ɗaya ba a cikin littafinsa, ila taharruki, su yi motsi. Allah ya kirayi bayansa su yi motsi, shine at-taharruk bi ijalatin nazari, wato su sanya bincike. Ijala akan ce ajalahu adarahu, an gane? Jala dara, kamar ka ce jala bihi jaulan, kewaye. Ka sanya tunani da bincike al'amiki mai zurfi fi tafakkuri, wajen tunani a rayuwarka, fi malakuti samawati wal ard. Ka duba irin abin da Allah ya halitta cikin sammai da ƙasai, cikin abin da imallaka a sammai da ƙasai. Wa ila an yum'ina al-mar'u an-nazara, kuma mutum ana so ya zurfafa, yum'ina, ya zurfafa tunani da bincike fi nafsihi, akan kanshi, wa ma haulahu, da abin da ke kewayensa. Wannan zai taimaka masa fathan lil quwwal aqliyya ala misra'iha, zai buɗe masa ƙarfin hankali ala misra'iha, a dukkan janibobi, bangaro. In an ce al misra'u ana nufin janib. Zai buɗe maka ƙarfin hankali a dukkan bangarori gaba ɗaya. Bincike da zurfafa tunani akan halittar Allah da kuma zurfafa tunani akan kai kanka, halittar kanka, wannan zai ƙara maka ƙarfin hankali a dukkan ɓangarori na hankali gaba ɗaya. Wa hatta yasila ila taqwiyatil iman, wannan ma zai kai ka zuwa ƙarfin imani, wa ta'miqil ahkam, da kuma zurfafa, shine ta'miq, zurfafa hukunce hukunce na addini, wa intisaril ilmi, kuma zaka samu taimako na ilimi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kama haka Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, dan ku hankalta. Ba a hankalta sai da tunani. Wal hal yastawi al-a'ma wal basir, yanzu da makaho da mai gani duk ɗaya ne? Afala, na'am, la'allakum tatafakkarun ne ko? Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. To ni na kuskure ne na mun gyara. To haka ne ko? Kar mu je mu abin nan, ba ni jan rubutun ne dame da ba, haka ne? Ainal huffaz, haka ne ko? To kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati ko? Wannan da ya ce ta cikin Bakara ne, ta aya ta 242. Ha, kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, lakum al-ayat. Haka daɗin na zo na karanta kuma sai na ga ba haka ba ne, sai na tuhumci. La'allakum Tatafakkaruna. To yayi, mumtaz. Na'am, 219. To ta 242 fa? A duba Qur'ani, duba Qur'ani. Wal hal yastawi al-a'ma wal basir? Da makaho da mai gani za su zama daidai? Afala tatafakkarun? Ko yanzu ba ku tunani? Ha? Wa alaihi fa inna at-tafaqquha ab'adu madan min at-tafakkur. Daga wannan ne za mu gane ashe fahimta ya fi faɗi sama da tafakkur, faɗinsa ya fi tafakkur. Iz huwa hasilatuhu wa intajuhu, saboda ai tafakkuhi ne yake ba da tafakkuri, sai ka fahimta sai ka yi tunani, shi yasa ya zama abadu mada, shi ya fi faɗi, saboda hasilatu shi ya samar da shi, wa intajuhu kuma shi ya haifar da shi, shi ya producing ɗinsa. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Na ce maka na 240 da wannan zaka duba mu, ba ita ba. La'allakum, la'allakum, ni dai ta 200 nake nema da 42. To ya za ku canja mun? Eh, amma ai wanda ya kawo ku wace kawo 200 da nawa? Ka buɗe nan mana ustaz, ko ba ka iya irgen ba ne? 242 za ka buɗe.
Na an duba ma ake.
Eh?
An duba.
To, kun ga kun sa na ɓata littafi na. Ai. To ayoyin guda biyu, ai shi yasa kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum taqilun, haka na karanta. Akaram kallah, ka zo ka gyara mun kace ba haka ba ne. Kai ma har da ƙarin gishiri. Ma'ana ko a littafin ku wacce ya kawo. Duka akwai su wallahi. Bari na koma gida na ita alike na gyara. Fa inna tafaqquha ab'adu madan min at-tafakkur iz huwa hasilatuhu wa intajuhu, wa illa fama li ha'ula'i al-qaumi la yakaduna yafqahuna haditha, lakinna hadha at-tafaqquha mahjuzun bil burhan, mahjuzun an at-tashahhi wal hawa. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Anan mala yana bayanin cewa at-tafaqquh shine fahimtar addini, shi yafi wato nisan fahimta ko faɗi sama da at-tafakkur. A addini muna da abin da ake ce da shi at-tafaqquh, akwai kuma at-tafakkur. Yace to at-tafaqquh fahimtar addini, mutum ya zamanto mai fiqihu mai fahimta, shi yafi at-tafakkur da tunani. Yace saboda ta dalilin tafakkuhi ne zaka samu tunani, yayi sai ka fahimci addinin ne zaka iya yin tunani. Shine siyasa ya ce iz huwa hasilatuhu wa intajuhu, ma'ana kamar at-tafaqquh shi ya haifi at-tafakkur, shine hasila, shi ya samar da shi, wa intajuhu shine kamar production din sa, ma'ana shi ya fitar da shi, ya tsirar da shi. Allah yake cewa fama li haula alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, me yasa waɗannan mutane ba su fahimtar zance? Kaga a nan Allah ya magana da akan at-tafaqquh, shine fahimtar addini. Yace amma wannan tafaqquh din fahimtar addini an kiyaye shi, an tsare shi, dole ya zamanto bil burhan da hujjoji, sannan kuma dole a raba shi da tashahhi wal hawa, ma'ana biye biye soye soyen san zuciya da ra'ayi. Ba a mutum baya rikon addini ko ya fahimci addini da san zuciya da ra'ayi. Shi yasa ya ce Allah ya faɗa wala in tabata ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Yake ga manzo Allah wannan aya al-khitabun ne lin nabi wal murad bihi ummatahu, annabi ake magana da shi amma ana nufin al'umma ta sa. Idan har ka biyi soye-soyen zukatan mutane bayan abin da ya zo maka na ilimi, to malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani majibancin lamari, wani waliyi ko mai taimako a wajen Allah. Ba wai sai annabi ba kadai, ko mutum ko ɗaiɗaikun malamai ya bi soye-soyen zukatan mutanensa ko soye-soyen ra'ayi na jama'arsa, to wallahi a kiyama ba da wanda zai taimaka masa. So wannan yana nuna mana a samu fahimtar addini, sannan a samu tunani, sannan kuma shi tunani ɗin ko fahimtar addini ya zama ya ginu ne akan hujjoji da dalilai, sannan kuma a nisanci son zuciya da dukkan wani ra'ayi. To a nan abin da yake so ya nuna mana shine Shi ilimi kamar martaba martaba ne. Na farko akwai al'ilmu, kai ilimi. Sannan abu na biyu alfahmu, shine at-tafaqquh din. Sannan na uku shine at-tafakkur. Ko ka ce alfahmu fahimta, na biyu kenan, sannan at-tafakkur, sannan kuma at-tafaqquh. To shine amma ya nuna mana a can cewa shi wannan tafaqquh ɗin nan shi yake wato yafi at-tafakkur, dan sai in ka samu tafaqquh ne za ka yi tafakkur kenan. Wanda bai da ilimi, fa ma la inda ilma indahu kaifa yatafaqqah? Wanda bai da ilimi ya zai fahimci addini? Sannan ya zai zama mai ilimi? Ya ma bai da ilimi ya zai zama ya samu ilimi? Babu, ba zai taɓa yiwa ba. Sannan wanda bai da ilimi ai ba zai wata fahimta ba, ba wata fahimta da zai yi, tunda bai da ilimi da zai sashi ya fahimta. Da ƙoƙari mutum zai yi ƙoƙari ya zama mai sanin fahimtar addini, bai da ilimi ba zai fahimci komai ba. So wannan yana nuna mana dole ne sai mun nemi ilimi. Sai ce fa ya ayyuha talibu tahalla bin nazri wat tafakkur wal fiqh wat tafaqquh. Ya kai ɗalibin ilimi, kai wa kanka kwalliya da ado ta hanyar bincike da tunani da kuma fahimta da zurfafa tunani din. La'allaka an tatajawaza min marhalati faqihi ila faqihi nafs. Wa la'alla ta dalilin wannan zaka wuce wata martaba. Martabar ita ce ka tsallake daga martaba na faqihun nafs. Akwai abin da malaman fiqh suke cewa faqihun nafs, kama ya qulu al-fuqaha kenan, malaman fiqh suna cewa faqihun nafs huwa alladhi yu'alliqu al-ahkama bi madarikiha. Faqihun nafs shine mutumin da yake dora hukunce hukunce bi madarikiha shari'a, da yadda ya fahimce shi na shari'a ko yadda shari'a ta riske waɗannan hukunce hukunce. Malamin da yana hukunta hukunci ko ya tabbatar da hukunci bayan ya duba nassi, abin da nassi ya tabbatar shi zai tabbatar da hukunci. Wannan shine faqihun nafs. Ko kuma ana ce da shi faqihul badan. Wannan malaman hadisi suke faɗin wannan, kama fi istilahil muhaddisin kenan, wato kamar yadda malaman technical terms na malaman hadisi suna cewa faqihul badan a maimakon faqihun nafs, ma'ana istilahin su ne haka suke faɗa. Annabi ya ce man yuridillahu bi khairin yufaqihu fid din, duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Yace fa ajallun nazari innal waridati bi takhrij al furu'i ala al usul. Mafi girman bincike shine yayin da wasu abubuwa suka faru, to kai ƙoƙari kai takhrij al furu' min al usul ala al usul. Wasu abubuwa sun faru, to sai ka duba nassoshi, sai ka fitar da reshe reshe a ƙarƙashin wannan nassoshi din. Idan ka gane, to sai ka fitar da hukunce hukunce bayan ka yi bincike a cikin nassi. Wa tamamul inayati bil qawaidi wad dawabit, dalibin ilimi ya zama mai kula da ka'idoji da lura, shine inaya da ka'idoji da kuma dukkan wasu wato dokoki da za su taimaka wajen ba da fata ko gudanar da ilimi. Wa ajmi'i lin nazari fi far'i ma ko ma baina tatabbu'ihi ne ko wa ifraghihi fi qalib shari'ati al'ami min qawaidiha wa usuliha al-muttarida ka qawaid al-masalih. Wa ajma' lin nazari, no idan ina shakka ne, wa ajma'u an-nazari ne ko wa ajma' lin nazari, daidai ne kenan. To shikenan. Wa ajmi' lin nazari fi far'i ma baina tatabbu'ihi wa ifraghihi. Wa ajmi' lin nazari, ka hada tunaninka wajen bincike. An gane ajmi' wannan fi'il amr ne ai ko? Ka hada tunaninka wajen bincike fi far'i ma baina ko fi far'in ko wajen fidda hukunci na wani reshi. Wa ajmi' lin nazari fi far'i, ka hada tunaninka wajen fidda hukuncin wani reshi. Me wani reshi? Ma'ana wata matsala da ta faru, to sai ka nemo asalinta. To ana so ka hada tunaninka ma baina tatabbu'ihi, ta hanyar bibiyar matsalar, wa ifraghihi, da kuma ainihin wato fitar da shi. Ifrag, ka bi abu ka fitar da shi. Fi qalibi shari'ati al'am, a cikin shari'a shine qalibi shari'a, gamammiyar shari'a. Min qawaidiha, kana mai lura da ka'idoji, wa usuliha al-muttarida, da kuma tushe, tsayayyen tushe, kafaffan tushe, ma'ana tushen shari'a kafaffe. Ka qawaidil masalih, kaman ka'idoji na al-masalihul amma da malamai suke faɗa. Fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa bidduhu tazahumul mafasidi wa yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Ko ba ga ba ne? Ai wannan shine ma'anar wannan baitin ne yake so ya gama. Idan maslaha maslaha suka haɗu, Wannan abu yana da amfani, wannan abu ma yana da amfani. Fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al a'la min al masalih. Sai ka gabatar da a cikin maslaha maslaha wanne ne yafi girma, to shine zaka fifita. Kaga wannan yana buƙatar ka haɗa tunaninka. Wannan abun yana da amfani. To ga maganar gina masallaci, to gashi kuma za a gina makaranta, to gashi kuma za a gina gidan marayu, to ga kuma gina gidan sana'a, to ga kuma gina wa ɗalibai gidajen kwana. To tazaham adadul masalihi, wannan duk masalih ne, amfani ne. To kuma so ake a ɗauki guda ɗaya. To a nan gurin kaga akwai buƙatar mai ka haɗa tunaninka wajen bincike, ka duba me zai amfanar da al'umma da shari'a. Kai yanzu kai ne wanne zaka ce a yi? Masallaci ko? Masallaci ai ko a gindin bishiya za a iya karamar kallah. To dai kun dai gane ko? Shine wa ajmi lin nazari fi far'i ma baina fi far'in ma baina tatabbu'i wa ifraghi fi qalib shari'ati al'am min qawaidiha wa usuliha al-muttarida. Lura da ka'idoji da usul tushe kenan. Fa in tazaham adadul masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa didduhu tazahumul mafasidi. Kishi yasa kuma barna ta hadu, barna wannan barna barna, dole wai sai an yi barna guda ɗaya. Ina fata ana fahimta. Yurtakabul adna min al mafasidi, to sai ka duba wanne fa sauƙi. Ga rai ka kashe, dole ne barna ne aka shimfiɗa ma, dole sai ka yi ɗaya. Tazahumul mafasidi kenan. Ka yi kisan kai, ka yi zina da mahaifiyarka, Allah kiyaye ko? Ban sani ba me za mu daɗa cewa kuma. Ha? Ka sha giya ko kuma ka je ka tona rami a tsakiyar da mutane, hanyar da mutane suke wucewa. A kawo dai abubuwa na barna a ce dole ka zaɓi ɗaya, wanne za ka yi? Wa didduhu tazahumul mafasidi. Kaga an samu tazahum, cinkoso na barna. To a nan gurin sai ka me? Yurtakabul adna minal mafasidi. Sai ka duba wanda yafi ƙarancin barna, ko sai ka duba wanne ne yafi sauƙi a ciki. Shan giya, shan giya. Da to kaji wai sun ce wai in ka sha giyar kuma zaka je to kai za ta haddasa da, to wanne zai sai kisan kai ko? Ya haƙa rami? To almuhim wannan abu ne da za a duba a gani. Malam ya ce wa daf'i darari wal mashaqqati, kayi tunanin hukuncin da zaka ajiye zamanto yana kore cuta da kuntatawa, addarar cuta wal mashaqqa da kuntatawa, wa jalbi taysir. A matsayinka na malami kuma ɗalibi mai bincike, kai kawo hukuncin da zai kawo mutane sauƙi. Fi kulli amrin nabahu ta'siru, a cikin dukkan al'amarin da kunci ya haɗu da shi. Wa saddi babil hiyali, ka toshe ƙofa duk da zai zama a samu hila. Ban san me ake ci, me za mu ce da hila ne da Hausa? Yaudara ko? Kamar hila, mutum wata dabara an ce a yi kaza, shi ya ce to ba za a yi din ba, amma bari a biyo ta wata hanya. Eh, a dabara ai abin yabo ne. Hila dai yaudara kurmuranci. Wa saddi zara'i, da kuma toshe kafar barna gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Wa haka da hudita li rushdika abadan, kamar haka muke ma bayani ya kai dalibi, Allah ya shiryar da kai hanya har abada. Fa inna hadha yusifuka fi mawatin al madayiqi, wannan zai taimaka maka a wurare na kunci. Wa alayka bit tafaqquhi kama aslaftu, ka damanto mai fahimtar addini kamar yadda jawabi ya gabata na maka bayani, shine aslaftu fi nusus shar'i, ka rinka binciken nassi na shari'a, qur'ani, hadisi, wa tabassuri fi ma yahuffu ahwal at-tashri', kuma ka rinka bincike da lura akan duk abin da ke kewaye, shine yahuffu. Wa tara al-mala'ikata hafina min hawli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Fi ma yahuffu ahwal at-tashri', abin da zai kewaye hali na shari'a, wa ta'ammuli fi maqasid shari'a, ka rinka lura akan manufa na shari'a. Fa in khala fahmuka min hadha, in dai fahimtar ka ta zaman tawofinta da wannan, baka da wannan fahimta, auna ba sam'uka, ko kuma jinka ya haifan maka da wani abu, fa inna waqtuka da'i'un, to gaskiya ka bata wa kanka lokaci.
Jin ka sai ya baka wani abu akasin wannan, ko kuma fahimtan ka babu wannan bayani da muka yi, to fa inna waqtaka da'i'un, ya kai ɗalibin ilimi kana bata lokacin ka ne. Wa inna ismal jahli alayka lawaqi'un, kuma sunan jahilci ya tabbata akan ka. Wa hadhihi al-khallatu bizati, wannan shine ɗabi'a da ake so bizzat, mana me zan ce, mana bizabt, wannan shine abin da ake so ka zamanto ka samu. Hiya allati tu'inuka at-tamyiz ad-daqiq, wannan ɗabi'a ita ce za ta taimaka maka wajen bambancewa na dalla dalla, shine at-tamyiz ad-daqiq, filla filla, wato ɗaya bayan ɗaya. Wal mi'rar sahih, kuma shine abin lura ingantacce, limada tahsili wal qudra, da ainihin wato tsawon, shine mada, tsawon samun ilimin ka, wal qudrati ala takhrij, da kuma samun iko na fidda hukunci. Fal faqih huwa man ta'aridu lahu an-nazila la nassa fiha. Kaga faqihi, in kana so ka zama malami faqihi, shine wanda ta'aridu lahu an-nazila, wani abun faruwa zai bujuro masa, la nassa fiha, abun faruwan nan da babu nasi akai, fayaktabisu laha hukman, yayi ta bincike, yayi ta bincike, sai ya nemo wani hukuncin da ya dace da wasu nassoshi da suke kama da wannan hukunci din. Faqihi yanzu kawai misalin zamanin Annabi ba wiwi, amma yanzu ana shan wiwi. Faqihin malami shine wanda zai iya nemo me hukuncin shan wiwi. Zamanin Annabi babu sholisho ko, amma ana shan sholisho a bugu. Faqihin malami shine zai nemo hukunci akan wannan. Zamanin Annabi ba a ba da kyautar jini, mana a tabarro biddam ko? A zamanin Annabi ba a dashen koda, haka ne? A zamanin Annabi ba a ba da kyautar koda, wannan ya ɗauki kodarsa ɗaya ya ba wa ɗan uwansa. Faqihi malami mai karatun addini shine waɗannan matsaloli za su faru na zamani, to shine zai je iyo bincike ya ba su hukunci. A zamanin Annabi ba artificial germination, dashen ciki, mutum baya haihuwa, kana da matarka baka haihuwa, to amma kuma akwai yanda za a yi dabara a ɗauki maniyinka, a ɗauki maniyinta, a zuba shi a cikin umbub, cikin yar kwalba haka, a ajiye a ta abin nan ɗinsa har ya kai wani lokaci, sannan daga baya a dawo da shi a sa shi a cikin matar kuma ta haife shi. A zamanin Annabi ana wannan? To kuma yanzu a zamani ana yi, dole malami ya nemo hukuncin wannan, a yi ko kar a yi. Dan Allah in ba mai binciken shari'a ba zai iya fidda wannan? Ha? Sai mai bincike. To wannan kenan. To alfaqihu, falfaqihu huwa man ta'ridu lahu an-nazilatu la nassa fiha fayaktabisu laha hukma, sai yayi iktibasi ya ciro mata hukunci. Wal balaghiyu, to malami mai balaga fa, in an ce wani balagi ne, kai wani akwai balaga, laysa man yadhkuru laka aqsamaha wa ta'rifatiha. Malam ya ce malami mai balaga fa ba shine wanda zai zo ta gaya ma kismin balaga ga yanda yake, rabe-raben balaga ga yanda yake, ga abin da ake nufi da tarifin a balaga, al-mushabbah wal mushabbahun bihi wa kaza kaza. Wannan da wajhu shabahi wanda zai ma wannan bayanin ba shine balagi ba. To waye balagi? Lakinnahu man tasri basiratuhu al-balaghiyya fi kitabillahi mathala, wanda yake basirarsa da balagarsa za ta kai shi cikin littafin Allah ya rinka fitar da balagar maganar Ubangiji. Ba wai ta'arifi da bayani kawai ba, zai zo ya duba littafin Allah sai ya rinka bayanin hikima ta Ubangiji. Wannan shine balagi, shine man tasri basiratuhu albalaghiyya, wanda basirarsa ta balaga za ta kai shi fi kitabillahi mathalan, ya rinka fitar da bayanai da buga misali akan abin da Allah ya faɗa, kuma za a iya buga misali da balagarsa. Fa yakhruju min maknuni ulumihi wa wujuhiha, cikin abin da Allah ya bashi na ilimi shine maknuni ulumihi wujuhiha, ina cikin abin da Allah ya bashi na ilimi kuma zai fitar a cikin ilimin Alqur'ani, a cikin ilimin Qur'ani zai fidda fuskoki na balaga. Ba wai ta'arifin balaga zai yi ba, idan ya zo ya duba Alqur'ani fa yakhruju min maknuni ulumihi, ya damir huna yarji ila alquran, fa a cikin ilmomin Alqur'ani da Allah ya bar wujuhiha sai ya fidda fuska ta balaga, sai ce kaga nan wannan mushabbahun ne, wannan mushabbahun bihi ne, kaga wannan yana nuna ƙwarewar Ubangiji. Wa in kataba aw khataba nazama laka iqdaha, idan kuma ya zo rubutu ko kuma ya zo yin huduba, to zai tsara maka abun, nazama laka iqdaha, zai jera maka a cikin zaransa, Ban sani ba, iqdaha abin da ake nufi kamar abin da yake a jere, daga wannan sai wannan, kamar carbi, ɗaya bayan wannan, wannan yana biyo wannan. Kaga da wanda ya zo jera carbi sai ya sa shi layi layi, daga wannan sai wannan, akwai ladani akwai liman, ko bai jera ladani kawai gaba ɗaya, bai jera liman shi shi kadai ba. To idan shi malami mai balaga ya zo yin huduba ko ya zo rubutu, to zai kawo maka tsarin dukkan balaga din a cikin magana, sai ya fitar maka da komai. To wannan shine balagi. Wa haka za fil ulumi kaffa, haka kuma a cikin dukkan wani ilimi da ka sani gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.